To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yaya shan ruwa? Da fatan kowa da kowa na cikin ƙoshin lafiya. To kamar yadda muka yi muku alkawari, yau za mu tattauna da Hajiya Aisha Ummi El Rufa'i, matar gwamnan jihar Kaduna. Kuma kai tsaye ga mu tare da ita. Yanzu idan muka fara da ita, za ta fara da sanar da mu ko wace ce ita. Don wasunku sun santa, wasunku ba su santa ba. To Hajiya, barka da wannan lokaci.
Barkanmu dai, Malama Binta.
Yaya ibada, an sha ruwa lafiya?
Alhamdulillah.
To ko za ki fara da ɗan sanar da masu bibiyan mu takaitaccen tarihinki?
Sunana Aisha Ummi Garba El Rufa'i. Iyayena daga Jigawa suke, daga ƙauyen Taura Local Government. Na tashi cikin 'ya'ya huɗu, ni ce 'yar auta. Mun zauna garuruwa da yawa saboda mahaifina irin yanayin aikin shi ya buƙaci ya rinƙa zama a jihohi daban-daban. Na yi ƙarasa karatuna a University of Abuja, na karanta political science. Ina da sha'awar yin abubuwa da suka shafi interior design.
Harkar kayayyakin gida.
Harkar zama yawa, abubuwan gyaran gida da yadda ake jera shirya gida da yadda ake hatta daga yadda daga farin wurin gini har zuwa yadda ake jere a cikin gida da sauran abubuwa. Ina da sha'awar yin wannan abubuwan. Kuma ina da ƙaƙƙarfan ra'ayi wajen ganin kula da lafiya, ko ta kaina ko ta 'ya'yana ko ta mai gidana ko ta jama'a. Duk ta inda na ga cewa akwai wani abu da mutum zai iya yi na batun kula da lafiya, nakan ba da ƙarfi sosai akan wannan, cikin ikon Allah. So in a nutshell,
A taƙaice.
A taƙaice, yi haƙuri. Hausa tawa sai a hankali. A taƙaice shine ɗan ƙaramin tarihi na ba tare da na ja lokaci da yawa ba.
To madalla, mun gode. Kamar yadda kika yi magana cewa kina da sha'awar ganin mutane suna cikin ƙoshin lafiya. Sai kawo mu a daidai kan gaɓar a wannan lokaci muna cikin halin annobar coronavirus. Kuma wannan al'amari ya shafe ku. Ya shafe ku, ma'ana ya shiga har cikin gidanku. Yaya kika ji da wannan cuta aka ce yau gata a cikin gidanku?
Gaskiya ba ƙaramin tashin hankali muka shiga ba. Ganin cewa yadda muke ganin abu kaman wasa a wasu ƙasashe da halin da mutane ke shiga da irin tsananin zafin ciwo da ke hawa mutane. Ganin cewa gashi yau ya kama mai gidana ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Irin wannan tunda baka san iyaka tsananin abu ba, fargabarka na fari shine Allah ya kiyaye abin da zai kawo ga rashin rai ko kuma wani mummunan ciwo da zai sa ya galabaita. Saboda haka mun shiga wani irin yanayi sosai dukkan iyalan shi. Muka dage da addu'a da ƙoƙarin, kuma muna cikin wannan halin amma shi muna ƙoƙarin nuna mishi cewa ai ba wani abu ba ne, ba wani babban abu ba ne, saboda shi kanshi ya kamata mu bashi ƙarfin gwiwan cewa in Allah da zai iya yaƙi da wannan cutar, insha Allah ya fita lafiya. Saboda haka saisaita nauyin damuwan da muka shiga da fargaba da kuma ƙoƙarin cewa ɗin mai ƙoƙari mai kama da cewa komai lafiya, ba wani abu ba ne, da duk wannan abubuwan ba ƙaramin tada hankali ba ne ba irin wannan al'amarin gaskiya.
To kasancewar mai gidanki mukan ga Bidiyo ko hotuna da dama da ke nuna yadda kusancin shi yake da yaran shi, musamman ma ƙanana. Yaya za ki iya faɗin yadda halin da yaran shi suka shiga a wannan lokaci da ya keɓe kanshi na tsawon makonni 2?
Alhamdulillah, abun bai taɓa su kamar yadda watakila za a yi tsammani ba. Na farko, Allah ya taimake mu, dama cewa sun saba in kamar yi tafiya zai yi kwanaki, zai daɗe baya nan, sun saba magana haka ta video call. Sannan da yake sun saba ɗin, ba kullum yake gida ba, abin bai zamo da canji sosai ba a gare su, cikin ikon Allah. Sannan mun yi ƙoƙarin mu maida mu nuna musu cewa ba wani babban tashin hankali ba ne. A rana sai magana da su sau 5 a video call, tunda yana keɓe shi kaɗai, iyaka daga shi sai iPad ɗin shi. So bai bari wannan abin, in ma na duba ma zan ce ma abin ya ƙara kawo su kusa ne, tunda sun fi samun lokaci su gana, ba wai dai ta fuska ido da ido ba, amma sun fi samun lokaci su gana su Yawa da saboda yana aiki bai iya samun wani lokaci ya gana da su, su gaggaya mai irin shirman su dai na yara.
Ayyuka sun ragu.
Amma cikin ikon Allah lokacin wannan ya sa sun ƙara zama, sun ƙara samun kusanci ga juna. Shi ma kuma cikin ikon Allah wannan ɗin ya taimaka mai wajen kawar mashi da kewar da kuma mai da hankalin shi kan cikin wannan larura da yake cikin, da ya tsinci kanshi a lokacin, cikin ikon Allah.
To Hajiya, tunda wannan abun ya faru da ku a cikin gidanku kuma ga halin da kuka ji, ya za ki iya, a matsayinki na mace kuma uwa mai rauni, ya za ki iya tunanin cewa wannan cuta yau ta sami malam talaka da ba shi da cin yau ballantana na gobe? Kuna tunanin irin talakawa da idan wannan cutar ta same su halin da za su shiga?
Muna fargaban halin da marasa hali za su shiga sosai. Yana cikin abin da ya sa za ki ga cewa shi mai girma gwamna ya sa tsauri sosai wajen ganin cewa duk ta yadda za a yi a doɗe wannan cutar daga shigowa jihar Kaduna a yi, saboda alhamdulillah, malam yana da gata cikin ikon Allah, zai iya samun abinci sau 3 ya ci a rana, kuma yana da hanya da zai samu likitoci ƙwararru da za su iya duba shi. Kuma tunda alhamdulillah yana da matsayin da a yanzu in ya ɗaga waya za a iya a yi maza a yi gaggawar bin magana shi da abubuwa, amma shi kanshi ya ji jiki a duk da yana da wannan gatan. Tunda wannan rashin lafiyar, banda maganin da za a baka, rakarkaɓe jiki take yi duk da ma maganin. To kin ga ma ga wanda zai samu abincin da ake buƙata kenan ya ci, tunda a wannan lokacin akwai abinciccika wanda su ake bukatan masu, ban san da Hausa mai zance ba, masu boosting immune system din mutum, masu ƙara ƙarko, masu ƙara ƙarko ga ginshiƙin garkuwar jikin mutum. Irin wannan abinciccikan sai mutum an zaɓa mishi irin abincin da zai ci. Sannan banda magungunan da ake bashi na wannan cutar, sai akwai dubbanan milligrams na irin su vitamin C da vitamin D da ake son mutum ya ta sha. To ko wa'annan magungunan suna da tsada. To yanzu in marar hali, ala misali a ce shi ne ya faɗa wannan matsalar, abincin da mutum zai ci ma matsala ne na ɗaya. Kin gani, kafin ya ma samu abinci kwata-kwata ya ci matsala ne, kafin a kai ga wani irin abinci ne zai nema, irin wannan abincin da zai ƙara ƙarkon garkuwar jiki, kafin a kai ga irin su magungunan da zai saya ya ƙara da wanda likitoci ke badawa. To ba ƙaramin tashin hankali ake shiga ba. Ko mutum yana kuma da kuɗin, wasu magungunan ma ba ko da yaushe ake iya samun su ba. To kuma in mutum ma yana ta ɓangaren da kafin ya yi magana a ji shi, a gano inda yake, a maza a kai shi ga asibiti, ko asibitin da za a kai ka, inda ka je kana ma da wurin da za a saka ka ko kuwa babu. Kin ga duk irin wa'annan matsalolin su ake ƙoƙarin a kare.
Kawar. Shi yasa ake tsauri sosai cewan kada ma a bari wasu jama'a su shigo jihar Kaduna, ko kuma ma a cikin jihar Kaduna kada mutane su fiffita don a yada cutar nan, saboda idan mara hali ko marar gata ko galihu ya samu wannan cutar, kin ga akwai jihohin da zaki ga ana rasuwa, rashe-rashe da yawa. Kuma in kika duba akasarin su zaki ga wanda suke ta ɓangaren inda kafin su samu a ba su kulawa da gaggawa, zaki ga ta ɓangaren nan rashe-rashen nan sun fi yawa. Ba wai na ce masu hali ba sa rasuwa ba. Ai ko shi chief of staff ɗin mu, Allah ya ji kanshi, kin ga ai Allah ya ɗauka ran shi bayan ya kama wannan cutar, kuma shi ba wai rashin gata ba ne. Amma kuma wata matsalar ɗin da ake ƙoƙarin karewa ba wai batun rashin gata ne kaɗai ba. Ko mutum yana da gatan, idan kana da wasu rashin lafiyan da suke a jikinka dama, kamar su hawan jini, ciwon siga da hawan jini, irin wa'annan da wasu rashin lafiyan da sun riga dama sun yi kanta a jikin mutum, sun riga dama sun yi rauni a garkuwa, yawa sai ta samu wurin zama, kuma ta nan ake samun rashe-rashen nan kuma shi ma. To kin ga sannan masu shekaru da yawa su ma suna rasa rayukansu. Yanzu kuma an gano ma a ƙananan yara cutar nan akwai yadda take iya shiga su ma ta musu illa. So kin ga gara duk dai ta yadda mutum zai iya yi ya kare kanshi daga kama wannan cutan shine yafi alkhairi.
To a taƙaice idan na fahimce ki dai, kina nufin cewa shi mai girma gwamna waɗannan matakan da ya ɗauka ya ɗauke su ne saboda shi kan shi ya ji a jikin shi.
Tabbas.
To al'ummar jihar Kaduna suna ta ƙorafe-ƙorafe akan wannan mataki da aka ɗauka. A matsayinki na matar gwamna da kike kusa da shi, me za ki iya ce musu?
Wani mataki?
Matakin kulle, matakin hana fita, suna yanzu an ce kamar ba za ma a yi idi a Kaduna ba. Suna
Ya tado da korafai sosai wannan.
Sosai, ya janyo korafe-korafe sosai. So a matsayin ki, idan tunda shi ma ya fito ya yi magana, kuma ke kin kasance guda daga cikin mutanen da ke kusa da shi sosai. Yanzu masu bibiyan ma'ana akwai 'yan Kaduna sosai, me za ki iya faɗa musu?
To bari in ɗan ja mu baya kaɗan. Na farko, batun tsauri da mai girma gwamna ya saka ba wai ya fara ne daga bayan ya tsinci kanshi a wannan cewa ya samu irin cutar nan bane ba. Tun kafin ma ya tunanin yana da ita, ya dama ya garke garin, yana ma fita ya tabbatar cewa mutane sun koma gida wanda suka fito, tun kafin ya san yana da cutar. Saboda haka dama mataki ne da ya riga ya ɗauka tun da ya hango illar matsalar cutar nan tun kafin ya kama ta. So kin ga batun tsauri da ya saka na ƙoƙarin da ya kare jama'a shi ne cikin ikon Allah. Masu ƙorafi a jihar Kaduna, zan so in roƙe su ne in jawo hankalinsu kan 'yan wasu maganganu kaɗan. Tunda duk yadda zan yi magana za a fara tunanin cewa saboda ni mai ɗakin shi ce shi yasa nake ƙoƙarin kare shi. Amma zan so mu ɗan ansa ma kanmu wasu 'yan tambayoyi kaɗan. Muna ta ƙorafin cewa an hana mu ibada. Kuma wannan ni wannan magana da nake, wannan nawa ra'ayin ne, ba wai ina magana akan abin da wai shi ya faɗa ba ne. Ni nawa ra'ayin ne nake son ɗan jawo hankalin mu kan 'yan wasu abubuwa kaɗan. Na fari, ibada. Ƙorafin da aka fi shi ne ana bari a fita kasuwanni, amma ba a bari a je wurin ibada, ko na musulmi ko na krista. Yanda kuma na sani, ibada abu ne na tsakaninka da wanda ya halicce ka, wanda ibadan nan a cikin da daddare ai dukkanmu, ko musulmai ko krista, duk muna addu'a da daddare in za mu kwanta, kuma Allah yana karɓa. Ibada abu ne da idan ka yi tsakaninka da Ubangijinka ne, a duk inda kake, idan ka yi ibada Ubangiji zai karɓa.
Ba sai ka fita ka je wani wuri ba. Kuma ibada nan an baka ka yi ta. Ai shi mai girma gwamna bai fito ya ce wai daga yanzu har abada a Kaduna kada a fita ibada ba. Abin da yake shine har a samo kan yadda za a bullo ma wannan cutar, a yi haƙuri a zauna a gida. Kamar ni da nake addini na musulmi, akwai hadisai da suka zo, ko an daɗe dai da fidda hadisai, ba wai kwanan nan aka fidda hadisai akan ana tunanin cewa ai Malam Nasiru El Rufa'i zai kulla gari ba. Hadisan nan sun yi shekaru nawa, ɗaruruwa a ce, for instance, ko? Ai an riga an tsaida hadisai da suka riga suka yi bayani kan me ya kamata jama'a su yi idan aka tashi cikin annoba. Yawa. To kin gani akwai hadisai da suka riga suka zo da wannan bayanan. Sannan ko ga addinin Krista akwai karatu da na yi kwanan nan akan yanda akwai Bible verses da suka yi magana kan pandemic da cewa mutane su shige cikin gidajensu su kulle, kada su fito har sai abin nan ya wuce.
Kamar yadda yake a musulunci kenan.
Akwai some Bible verses, I can try to Google them up yanzu. Yes, akwai yawa ayoyi. Kuma bambancin tafiya ibada da zuwa kasuwa, in ka tsaya cikin gida kai ibadar ka, Allah ya ansa. Amma in ka zauna cikin gida baka fita neman abin da zaka ci ba, duk yadda muka yadda da ƙarfin addu'a da sallah, sallah da addu'an nan ba za ta iya haifar maka da abincin da zaka ci a cikin ɗakinka ba. Dole sai ka fita ka nema.
Tabbas.
Rashin yin ibada, Ubangiji ya ware ma kanshi wannan judgment da Hausa hisabi. Ubangiji ya ware ma kanshi wannan hukunci da hisabi ga wanda ba su yi ibada a gare shi ba. Wanda shi yasa ya ajiye ranar kiyama da zai mana hisabi, a samu na wuta, a samu na aljanna. Wannan ba abin na yanzu ba ne, amma a yanzu in mun kulle kanmu cikin ɗaki mun ƙi tafiya mu nema abinci, muna tunanin ta yaya ai Ubangiji yana da damar da in yana so zai iya ɗin mu tashi da safe mu ga abinci a cikin ɗakin mu, amma bai yi ba. Ko ba haka ba? Ya zama dole ne mu tashi mu je mu nema. Ko duk addinin da zaki duba ki gani, ana sa rai da rayuwa da lafiya a gaba da komai. Saboda haka mu daina ƙoƙarin gwada nauyin ceton rai da rayuwa da lafiya tare da cewa za mu haɗa da yanda tsakaninmu da Ubangijinmu yake, wanda wannan personal abu ne, individual private abu ne.
Abu ne da ya shafi mutum.
Tsakanin shi da Ubangijin shi. Kin ga kuma in dai har an ce yanzu magana ne na shiga haƙƙin mutum cewa kada yi ibada. Mai ƙoƙari to in har akwai ayoyin na addinin da suka fito suka ce ya zama wajibi mutum ko ana annoba dole sai ya fita ya tafi ibada, to a fito mana da su mu gani. Babu wani addini da ya tsaida cewa idan mutum yana cikin wani hali da ba exceptional case da ba normal, abin da yake ba
Ba wanda aka saba ba.
Ba wanda aka saba da shi ba. Addini yana rangwame a
Yawa ya dawo.
Saboda haka ni a taƙaice dai roƙon da nake sa ma jama'a shine a taimaka a ba da goyon baya ga su masu kula da lafiya da gwamnati da suka kafa dokan kada a fita, tunda cutar nan an gane cewa yaɗuwa take idan aka fita aka haɗu da jama'a ko ta yaya, kuma babu yadda za a iya controlling, sorry, Hausa ta.
A iya dakatar da ita.
Babu yadda za a iya kafa wata doka a dakatar da mutane, kamar yanzu mutanen da ke cewa sai sun je sallar Idi. Ta ya za a tabbatar da batun social distancing, irin wannan tazara da aka ce a bayar tsakanin jama'a? To iyaka tazarar ta mutum nawa za a iya samun su shiga su ibada in an ce dole sai an fita, tunda dai cakuduwar an tabbatar tana kawo cutar. To ta ya za a iya tabbatar an kafa doka cewa mutane sun bar wannan tazara da ake buƙata a tsakani, ba a cakuɗu da mutane ba, ba a taɓa mutane ba? Ba zai yiwu ba.
Ran da kuma mutum ya fita kasuwa, yanzu ran da ke kika fita kasuwa, kin san iyaka tazara da zaki ba da, kin san inda zaki bi ko ki kewaye kada ki je ki haɗu da wasu. Ina kira ga mutanen jihar Kaduna cewa da su yi haƙuri, su daure. Mun san ba abu ne mai sauƙi ba, akwai ƙuntata, akwai ganin cewa an cije musu haƙƙinsu, amma ni inda zan roƙe su, in har suna ga an tauye musu haƙƙi ne, to amma ai an ɗora a kansu cewa su bi shugabanni, su yi ƙoƙarin bin shugabannin. In ya so, in ma tsakaninsu da Allah ne, ai Allah ya gani cewa sun so su yi ibada, shugabanni su suka hana su fita. Kin ga wannan matsala yanzu ta fita daga su kansu, tunda dai sun yi niyyar yin ibada. Matsala ta fita daga kansu ta koma tsakanin shugabannin nan da Allah. Su kuma shugabannin ai su ne za su je su tara maganan, su samu Allah, su ba da bayanin me yasa suka kafa dokokin da suka kafa. Kin ga wani ya zama tsakanin shugabanni da Allah ne, su kuma su yi ƙoƙari su kare doka, su bi umarnin da doka ta saka musu a kansu.
To, lokacin da aka kafa wannan doka, akwai tallafi da aka yi ta babbadawa saboda a saman ma mutane su sami rangwamin wannan matsatsin da suka shiga. Amma kuma mutanen Kaduna har wa yau sun yi ƙorafi a nan ma cewa abinci, wasu suna ɗauki hotuna cewa ga abin da aka ba su, ba abu, wasu ma sun ce ba abincin bai kawo gare su ba.
Gare su ba, haka.
Ko me zaki iya cewa akan hakan?
Na farko, ina ba da haƙuri ga wanda suka samu zalunci a cikin wannan magana. Ba daɗi kaga cewa an ba da abu, mutane na cikin matsanancin hali, su hango samu kuma su ga rashi. Ku yi haƙuri, gwamnati ta yi iyaka ƙoƙarinta, amma kin san duk inda za a yi harka da 'yan adam, ba wai na ce yanda aka rabar da abun 100% yadda gwamnati ta so a rabar da abin da umarnin da ta ba da lalle haka aka bi ba. Dole za a samu akasi a wasu wurin, a samu saɓanin yadda aka so. Jama'a a yi haƙuri a kai, kuma gwamnati tana ƙoƙarin ta ga cewa sauran tsari da ta yi na rabar da wannan abincin, Allah da za a samu bambanci daga yadda da aka yi batun rabar da abincin. Su yi haƙuri, abu ne ba mai ƙarewa ba, insha Allah. Dole za a ci gaba da ƙoƙarin yadda za a tallafa wa mutane, tun da dai za a ci gaba da kulle mutane cikin gida har sai sanda aka samu sauƙin wannan al'amari, insha Allah.
Hajiya, to gwamnatin Kaduna ta san cewa abin da ta ba da a raba mutane ba shi aka raba ba?
A'a, ban san in gwamnati ta sani ba. Ni dai abin da na sani shine abu biyu. Batun cewa an rage abinci. Akwai inda na sa aka bincika da nima an aiko min da ƙorafi. Na sa aka bincika, kuma da aka bi ƙoƙarin bincika abin nan, sai aka ga cewa a gaskiya ta wannan ɓangaren an samu 'yan adawa ne masu son su kushe gwamnati da suka yi ƙoƙarin nuna cewan wannan abin da aka yi a tsiyace aka yi shi. Amma wannan bai kawar da maganan cewa da gaske kuma akwai wanda tsakani da Allah ɗin an tauye haƙƙinsu, an ƙi ba su abin da gwamnati ta ce a ba su. Amma abin da nake nufi akan cewa gwamnati tana ƙoƙarin ta yi tsari shine akan cewa ta samu wannan ƙorafe-ƙorafen cewan mutane abin bai kai gare su ba. Ana ƙoƙarin yadda za a tabbatar da cewa an rage batun wa'anda aka ba su rabar ɗin, za a rage, za a ɗan ƙoƙari a toshe ƙofofin da za a iya samun saɓani daga yadda gwamnati take son a rabar da abinci. Shine abin da nake nufi.
To madalla. Hajiya, yawancin matan gwamnoni sukan kafa wasu ƙungiyoyi da kan tallafa wa rayuwar mata da ƙananan yara. Ko kuna da irin waɗannan ƙungiyoyin a jihar Kaduna?
Eh to, ni dai zan iya magana akan kaina. Ni ba ni da
ƙungiya. Ba ko mu ta musamman.
A Kaduna ban san akwai ba, amma ni dai akan kaina ba ni da ƙungiya. Shi NGO kike nufi ko?
Eh.
Ba ni da ƙungiya da na kafa na wannan, amma abin da na yi ƙoƙarin yi shine sanda muka tsinci kanmu cikin wani mummunan labari na batun cewa yara na ta rasuwa daga ciwon tamowa, ƙarancin isasshen abinci mai gina jiki da ake cimma malnutrition. Sai ki ga yara kafin su kai shekara 5 suna rasuwa. Sai muka yi ƙoƙarin cewa bari mu ba da, ni dai na sa ƙarfi na ta nan cewa cikin ikon Allah, tun da dai in Allah ya albarkace ka da wani mukami, in kai magana za a ji. Sai na yi ƙoƙarin na buɗe ma'aikata wadda ita aikinta, don yadda muka ga al'amarin shine ba wai babu ministry da departments ba ne da gwamnati, ba wai gwamnati ba ta da wa'annan ba ne. Abin da dai ya faru shine an samu lapses, an samu rauni wajen yadda su wa'annan ma'aikatan suke ƙoƙarin tafiyar da ayyukansu na batun kula da lafiyar yara ɗin ta wannan ɓangaren. Sai na ƙoƙarin kafa ma'aikatar da aikinta shine ta tabbatar cewa duk wasu ministry ko agency ko wasu ma'aikata ko su NGOs ko development partners kamar su UNICEF da irin wa'annan duka, duk wasu wanda za a haɗa hannu da ƙarfe da su don a tabbatar da cewa an yaƙi ciwon tamowa ɗin da matsalar ƙarancin isasshen abinci mai gina jiki, an haɗa kai kuma ana ƙoƙarin yadda za a haɗa duka ayyukansu su tafi daidai don a matsar da wannan matsalan cikin jihar Kaduna, insha Allah.
To idan muka zo
Ma'aikatar, sorry, ma'aikatar sunanta Kadina. Ita ce kuma ni ce chairperson ɗin, shine inda muke ƙoƙarin yin wannan ayyukan.
Ayyukan taimakawa yara masu
cutar tamowa.
Tamowa.
Ba yara kaɗai ba, har mata da idan za ki ga wata mace da ciki, ɗan da ke cikin da yake samun matsalar tamowa ɗin ko maganan malnutrition ɗin. So har mata, muna kula da mata da yara. Har mukan yi ƙoƙari wanda ma ba za su iya zuwa ranar ba da magani ba su je, ana ƙoƙarin ba su mota da za ta kai su, ta ɗauke su daga wani wuri ta kai su a ba da magani su koma gida cikin ikon Allah. Kuma muna ƙoƙarin tabbatar da shirye-shirye na yanda ma za mu koya wa matanmu a gidaje, cikin gida, irin abincin da za mu iya haɗa wanda muke da su, Allah ya albarkace mu da su. Muna ƙoƙarin koyar da mata yanda za su iya haɗa, don matsalar da aka samu ba wai don ba mu da abinci ba ne a jihar Kaduna. Matsalar shine sanin wani irin abinci ka fi buƙata da zai baka ƙarfin garkuwar jiki. Muna ƙoƙarin wayar da kan mata ga abubuwan da zaki iya haɗa ki sa a girki ki don ki tabbatar da cewa jikinki ya samu sinadaran da kike buƙata ko 'ya'yanki suke buƙata wajen gina jiki da garkuwar jiki gaba ɗaya. Muna yin abubuwa kala-kala dai, alhamdulillah.
To, masha Allah. To, batun ilimi yana da matuƙar muhimmanci. Yaya kuke taimakawa, ko kuma in ce kike taimakawa wajen ilimin 'ya'ya da kuma mata a jihar Kaduna?
Alhamdulillah, ta nan ɓangaren gaskiya in ce mun gode Allah, ba mu da matsala sosai, saboda kin ga abin da gwamnatin ta riga ta kafa, kamar kin ga an mai da karatu kyauta, baya ma dai ga 'ya'ya mata da su an ce har su gama ilimin su na secondary, ilimin su kyauta ne. Kuma ga dukkanin 'ya'ya zuwa wani aji akwai karatu kyauta ne, abinci kyauta ne, ana ba da su uniform da su littattafai da kayan makaranta kyauta. Kin ga alhamdulillah an yi ƙoƙari a kawar da matsaloli da yawa da suke hana yara yin karatu. An hana almajiranci, an hana yin talla, Lokacin makaranta, inda an sa lokacin karatu. Sannan kuma an yi ƙoƙarin ganin cewan malamai da za a sa a makarantar su kansu wa'anda idan suka koyar abu ne da zai amfani yaran, ba kawai a ce ɗanka ya je makaranta har ya gama amma ya koyi abin da ba zai amfane shi da komai ba. So kin ga ta wannan ɓangaren gaskiya alhamdulillah gwamnati ta yi ƙoƙari, ba abu ne da ma sai mu wai ta wani gefe mun tashi mun yi wani abu a kai ba. Kuma gaskiya mata alhamdulillah suna jin daɗin wannan. Kuma kin ga iyaye ma an kafa musu doka ga cewa duk wanda ɗan shi bai je makarantan ba ko bai yi karatun ba, akwai doka da ta hau kan iyaye. Wannan ma su ma an sa musu ya zama dole ne cewa su bar 'ya'yansu su je makaranta. Saboda haka alhamdulillah ta wurin ɓangaren ilimi ba mu da matsala insha Allah, in dai za a yadda abu wannan tsarin da gwamnati ta kafa.
To muna maganan ilimi yanzu, muna cikin wani zamani da kafafen sada zumunta irin wanda muke kai yanzu haka na Facebook suke taka muhimmiyar rawa. Ko kin yarda da muhimmancin su wajen ilmantar da jama'a musamman kan matsaloli da ake ciki yanzu?
Sosai. Sosai. Ina ƙara jinjina wa da sarawa wa'anda duk suke batun harkar IT, batun intanet. Kin ga cikin ikon Allah, ko ni in zan iya baki misali da kan kaina, da ni da 'ya'yana, halin da muka shiga na da mai gidana ya kamu da wannan cutan. Ba dan cikin ikon Allah batun wannan su video call ɗin da ake yi ba, da za mu iya sada zumunci da shi a duk inda yake ɗin da inda ya keɓe. Kin ga da iyaka tashin hankalin da za mu shiga, ban san iyakar shi ba, rashin ganin shi da rashin magana da shi da rashin sanin wani hali yake, amma muna ganin shi ta fuskar shi, muna ganin ya yake, yana ganin mu, kowa lafiya. Kin ga ko ta wannan ma sada zumuncin ba ƙaramin taimako ba ne. Sannan hatta information, sorry, ban san me zan ce ma information da Hausa ba, sanin da mutane suke samu ko ilimin da mutane suke samu akan ita kanta wannan cutar da halin da sauran ƙasashe suke ciki, kamar yanzu yadda aka kowane ƙasa yanzu ta kulle mashigarta, in ba tabbatin harkar na'urar nan da ake amfani da shi ɗin ba na sada yanan gizo ɗin nan, da abubuwa da yawa da sun tagayyare. Hatta yanzu komai ya koma IT based da technology. In ba dan batun technology da IT ɗin ba, sauran ƙasashen da yanzu hatta kasuwanci da ciniki ta nan ake yi. Saboda haka kin ga ba ƙaramin taimako intanet yake yi a rayuwarmu ba. Sai dai akan samu matsaloli kuma ta wani ɓangaren. Shi batun intanet kin ga an yi shi ne akan shi tool ne, me zan ce, kayan kaman abin aiki ne, kayan aiki ne da za ka yi amfani da shi ka sarrafa ka samu abin da kake so. Amma akwai wanda suke sarrafa shi ta harkar ta yanda bai kamata ba. Kin ga alal misali akan yi amfani da batun intanet ɗin yanzu.
Ina jin ki Hajiya, bari zan sa wannan abun nan, batir na ya sauka, amma ina sauraron ki.
Okay. So akwai akan samu misinformation ko misleading information, akan samu sanarwa wadda take ruɗa mutane wadda kuma ba gaskiya ba ne, abinda akan ce ma ko fake news ko wrong information da ake ba jama'a, ki ga cewan an sanar da su abin da ba daidai ba ko ƙarya ne, ko ki ga ana a ta wannan hanyar ne wasu ma sukan samu damar cewa watakila ma cutan corona ma watakila ba gaskiya ba ne. Duk dai abubuwa kala-kala akan yi amfani da wannan a yi misinforming mutane, a yi misleading mutane ta
sanar da ba da bayanan da ba su da sahihanci.
Da ba, yawwa, eh, da ba gaskiya ba. To kin ga ta wannan ɓangaren ana amfani da intanet din ta hanyar da bai kamata ba. Kuma kin ga tunda ki magana 'ya'ya mata
Musamman.
Especially musamman 'ya'ya mata. Akwai tsararrun mutane da ba su da imani da sukan yi ƙoƙari da amfani da intanet don su jawo hankalin mata ta hanyar da bai kamata ba. Su lalata mana 'ya'ya mata, su koyar da su abubuwan da bai kamata ba, su shigar da su wata irin rayuwa da za ka kasa gane abin da ɗiya mace ta fuskanta da ba alheri ba ne a gare ta da rayuwarta gabaki ɗaya. Ana samun wannan.
Da wane irin shawara zaki ba ma irin iyaye mata da ya kamata su kula a kan harkokin da yaran su ke yi a kafar intanet?
A wannan halin da muka tsinci kanmu yanzu na wannan lockdown, yana da mahimmanci sosai yaranmu su samu ilimi ta hanyar intanet. Amma iyaye, don Allah mu kula, mu tabbatar da cewa muna supervising, muna sa ido kan wane shafi yaranmu suke dubawa, wane shafi yaranmu suke samun iliminsu daga kai daga kuma sannan akwai wani abu ma akan cewa dole mu ƙayyade iyaka lokacin da 'ya'yanmu za su iya tsayawa akan yanar gizo. Ba zai yiwu kawai a saka wa yara abu haka nan ko da yaushe suna da, a'a, a samu ƙayyadajjen lokaci da ƙayyadajjen izinin shiga ma kan shi wurin intanet ɗin, sanda za su iya karatu da sanda za su iya abubuwan da za su yi, kuma a tabbatar cewa a lokacin da an san za a iya sa ido ne a ga me suke kalla, me suke koya. Sannan bayan sun yi wannan a ƙayyadajjen lokaci a rana, sannan sai kuma a rufe a ba su su yi sauran abubuwa na rayuwa haka a cikin gida.
To madalla, Hajiya Aisha Ummi El Rufa'i, mun gode sosai. Yanzu ina son ɗauki wasu daga cikin tambayoyin masu bibiyar mu, mu ga ko za ki iya amsawa. Idan na duba wannan, gaisuwa yake, ya ce Allah ya taimaki First Lady.
Thank you.
Ga su nan, bari in ina matsar da abin da ne in samu in ga. Bari kawai in duba daga wayata.
Okay.
In ga wannan tambayar. Wannan cewa yake wai don Allah Tukur PMC Remawa ya ce shi dai kira zai yi, don Allah ki iya ƙoƙarinki a matsayinki na mafi kusa da mai girma gwamna kenan, da ya taimaka da al'umma da su je sallar Idi. To ai wannan
Sako makoko, in Allah ya da zan isar da wannan saƙon, amma wannan saƙon kusan zan ce Malam Remawa sunan shi ko?
Eh.
Remawa kika ce? Malam Rema, saƙon nan naka ina ga sunan shi dead on arrival, amma zan isar da shi in Allah ya yarda.
Ya riga ya mutu ma kafin ya isa.
Zan gaya wa malam. A'a, kafin saƙon nan ya isa wurin malam ma ya riga ya kashe shi dan Malam ya ce, mai girma gwamna ya ce duk wanda ya san zai iya tsayawa gaban Allah shi ya ce shi ya ɗau nauyin ran da aka rasa daga samun yaɗuwar wannan cutar. To ya zo shi ya bari. To kin ga kuma tun da dai shi yanzu shi ne ya rantse da Ƙur'ani cewa zai Zai tsare rayuka, ya san shi zai je ya tsaya gaban Allah. Dole sai ya yi ƙoƙari abin da zai yi ba wanda zai so. Shi ake cewa tough decision ko kuma unpopular, amma dole ya yi, ba yadda zai yi, don abin ya hau kan shi ne cewa shi ne zai iya tsare lafiyan mutane, a matsayin shi na shugaban, yawa, shi ne zai iya tsare rayukan mutane cikin ikon Allah, cikin iyaka irin ƙoƙarin da zai iya yi.
a matsayin shi na
Kuma wannan cutan nan fa, don Allah, tunda an tada wannan, an ƙara tada maganan nan, ina son 'yan uwana mu gane wani abu. Cutan nan yaɗuwarta iyaka yanda, me ake ce ma mutation, yanayin cutar nan ƙara canzawa yake ko da yaushe, ba ta da iyaka tsayayyen yanda take da za a ce wai ga iyaka yadda aka gane cutar. Kullum in kina duba, masananta ƙara gano wani abu suke kan cutar nan, ba a gama ma gane kanta ba gabaki ɗaya da iyaka ma yanda take yaɗuwa. Da iyaka a ce in mutum ya yi tari ko ya yi atishawa ko ka je kusa da shi. To yanzu cutar ma tana iya tsayawa cikin iska. Yanzu ko ban taɓa ki ba, ko ban yi atishawa kusa da ke ba, a ce Allah kiyaye, wai misali nake, a ce ina da cutar, ko ban taɓa ki ba ko ban je kusa da ke ba, idan na yi atishawan ta tsaya a iska, bayan na tafi kika zo kika wuce, a cikin wa'annan mintunan da take tsayawa a iska, za fa ki ɗauka.
To ga
Ta yaya zuwa masallacin Idi, idan har an yi haƙuri, gani na taƙin kaɗan ne ya rage da izinin Allah. In an yi haƙuri an bar farilla zuwa sallar Juma'a, to ai zuwa Idi ai bai kai zuwa sallar Juma'a ba. In za mu daure mu tabbatar da cewa ba mu bari ba mu taimaka wurin a yaɗa wannan cutar ba. In aka ce mutane su fito sallar Idi, ba za a iya controlling yanda yawan mutane yake da yanda za su zauna su tsaya su sallan nan ba. Ko batun haɗa sahu da yin jam'i a masallaci, ta ya za a iya sa
tazara?
Ban san me zan yawa, ta ya za a iya sa tazara a duk irin wannan abun? Kuma wasu ma za su ce miki ai tunda sun fito masallaci su sallah, ai ka'idar sallah shine an ce a haɗa sahu, saboda haka ba wanda zai ce musu kada su haɗa sahu, su sai sun haɗa sahu. Kin ga ba batun ma tazara a wannan magana. Mu yi haƙuri, Allah ya san niyyar mu, ya san muna son mu yi ibadan nan, kuma ya san cewa ba wai da san ranmu ne aka sa mu mu zauna cikin gida ba. Mu yi haƙuri, Allah da niyya yake amfani, ya ga niyyar mu, zai ba mu ladan son zuwa idin nan.
Innamal a'malu binniyat.
Haka.
To ga wata tambaya nan ta ce, Bashir Ramalan ne, tambayar ta ce wani mataki kuka ɗauka don kare kanku daga kamuwa da cutar COVID-19 tunda dai kun yi mu'amala da mai gidanku kafin a ɗauki jinin shi domin yin gwajin cutar? Amma duk iyalan mai girma gwamna babu wanda ya kamu da wannan cutar sai shi kaɗai. Don Allah a karanta wannan tambayar tawa, daga Bashir Zaria. To Bashir, na karanta tambayar ka, kuma yanzu nan za mu ji amsa.
To Malam Bashir, kaman yadda na faɗa ɗazu, mai girma gwamna ya riga tun kafin ya san cewa yana da wannan cuta, tun daga zuwa meetings ɗin da yake na Abuja ɗin ya gane irin matsanancin halin da cutar nan take sa mutane su shiga, tun lokacin ya fara yin ɗaukan mataki kan batun cutar nan. Kuma mu kanmu cikin gidajenmu tun kafin lokacin nan ma mun riga mun fara maganan su hand sanitizer, wanke hannu, a'a, ba da tazara a cikin gidan ma, da su ba da tazara da wannan abubuwan. Kuma shi yana zuwa meetings ɗin nan, yana gani, yana ji, yana gaya mana. To tun lokacin mu hankalinmu ya riga ya tashi tun kafin abin ma ya fito ya fi bazuwa a cikin Najeriya. Mu alhamdulillah da yake mukan ɗan bi diddigin abubuwan nan, kuma muna da mutane a wasu ƙasashen, muna ganin me ake ciki, me ake yi. In ma ba a news muka gani ba, muna da mutane a wasu ƙasashen, muna da personal masananta akan me ke faruwa yawa da ke kusa da mu. Muna ƙoƙarin dama tun lokacin. Kuma alhamdulillah, kin ga kaman misali zan baki, kaman kin ga wasu ƙasashen, a ce kaman alal misali Italy, Wani abubuwan da ya ƙara baza musu cutan shine batun takalma. Kin san su za su iya su kwanta kan gado da takalmi, su shiga wurare da takalmi, but amma kin ga mu dama al'adan mu a nan ɓangaren, akwai inda zaka ajiye takalmi, akwai inda ba za ka shiga da shi ba, da duk irin wannan abubuwan. To kin ga cikin ikon Allah duk irin wannan abubuwan sun taimaka mana gaskiya.
Idan na fahimci wannan tambaya ta Ramalan, yana son ya ce lokacin da mai girma gwamna ya gane yana da cutar, kafin a ɗauki jinin shi a tabbatar yana da cutar, ya riga dama ya keɓe kan shi ne tun bayan da ya san cewa ya yi mu'amala da waɗanda ake tunanin suna da cutar, shine har ya sa ya ba da ya sa aka gwada?
Ba wannan ba ne kaɗai, ba wai tun fari ya gane cewa yana da cutan ba ne. A tun fari mu ba mu ma sanda ma yake tunanin, sanda ma ya ce a mashi test don shi yanda yake ganin wannan alamun kada fa ya zo ko corona ne ma, dariya muke mashi, don a lokacin mura yake yi. To shi dama in yana mura yana tabbatarwa cewa ba wanda ya zo kusa da shi, yana da wannan ka'idar dama. Tun da ya fara yanayin mura ɗin, dama ya tabbatar ba wanda yake zuwa kusa da shi, don yana da wannan ka'idar. To sai da ma ya ce din a zo a gwada shi watakila wannan cutar ne, dariya ma muke cewa shi dai dan dai dama mura na bashi wahala, shi yasa kawai yanzu duk ya firgice daga kuma jin maganan corona din ya fara tsoron cewa watakila corona ne. Amma dama tun lokacin ya riga baya kusantar mutane saboda yana da mura, yana tari, yana mura dama, kuma in yana wannan a ko da yaushe baya ƙoƙarin shiga mutane ko ya bari a zo kusa da shi.
To za a iya cewa dama waɗannan matakan su ne suka taimakawa
Cikin ikon Allah, eh, dama.
Cutar bata yaɗu a cikin gidanku ba.
Bata yaɗu cikin mu ba gaskiya. Dama yana da wannan ka'idar na baya son ko ga yara zaki ga zai ce kar su zo kusa da shi dan yana mura, so baya son ma ce cewan gashi a kusance shi din idan yana mura. Alhamdulillah, wannan ya taimaka mana. Abin da ya ƙara taimaka mana kuma cikin ikon Allah shine cewan da ya tafi meetings din nashi ma na Abuja, kin ga mu duka muna nan, iyalan shi suna Kaduna. So kin ga a can din da ya je ba wai ya tsaya da iyalin shi ba ne tunda Abujan ya tafi. Wannan ma cikin ikon Allah ya taimaka.
To tambaya ta ƙarshe kafin mu barki ki tafi Hajiya, tunda na ga mun riƙe ki. Yakubu Ibrahim Muhammad ya ce menene ya fi faranta wa mai gidanki rai dangane da talakawa?
Me ya fi faranta mishi rai?
Rai, eh, dangane da talakawa.
To wallahi ban gane tambaya ba. Me ya fi so?
Me ya fi so dangane da talakawa?
Yana da yaƙinin cewan al'umma suna da honesty, Gaskiya, gaskiya wajen ko addu'a suka yi maka, tsakaninsu da Allah suke ma wannan addu'an, kuma sun fi saboda ba su da dogon buri, sun fi son yin abin da ya kamata, tunda burinsu iyaka shine abin da suka sa a gaba da suke nema na yau da kullum.
Suna da gaskiya.
Sun fi saka gaskiya cikin al'amuransu. Na san yana da wannan tunanin. Ba wai wa'annan ne kaɗai ba, amma dai na san akwai wannan a ciki.
Dama ya ce guda da at least akalla dai an samu mun ya ji guda daga ciki. Kuma gaskiya ai ina ganin duk mutumin da aka ce ya sa rai, yana sa ran mutane suna da gaskiya, za a iya mishi uzuri a wasu abubuwa, musamman ma da aka ce da ya ce talaka, me ya fi so a game da talakawa. To Hajiya Aisha Ummi El Rufa'i, mun gode, mun gode da wannan lokaci da kika bamu.
Yi haƙuri, ina da ƙorafi kaɗan. Ba mace da ta yi tambaya ko ɗaya?
Bari da wai ban san na jaki ne.
In akwai mace, no, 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 in akwai mace I will listen to that.
Duba ga
A ɗan yi adalci kaɗan, a ɗan haɗa da mata.
To shi
Ko ɗaya ne, ko ɗaya.
A na da gaske Hajiya kina fafutuka wa mata kenan.
A ɗan yi adalci kaɗan.
To, ga wata Fatima Binta ta ce fatan alkhairi, Your Excellency.
Na gode.
Sai bari in duba wata. Aikin san maza ne, ko ina suka je so suke su mana kaka gida. Ko a nan
Sun fi yawa.
Sun fi yawa.
Okay.
Ina dubawa. Ok, ita ce nan da gaisuwa ta yi.
Ina ga mata ba su gama.
Ga wata Binta ma, Binta M Abubakar, cewa ta yi "Well done, Your Excellency." Jinjina ta yi miki.
To, na gode. So babu tambayoyi daga mata, alhamdulillah.
Gaskiya babu. A nan da ina ganin maybe wataƙila
Na gode da gaisuwa.
Waɗanda suka wuce. Amma dai nan babu dai. Hajiya, mun gode, mun gode, insha Allah.
Ke da godiya.
Wani lokaci kuma idan akwai buƙata za mu ƙara lalubo ki. Allah ya sa za ki amsa kiran mu.
Insha Allah.
To mun
Allah yarda, insha Allah.
To, mun gode sosai.
Na gode da wannan Huta lafiya.
Yawa, sai an jima. Allah ya sa, na gode. Amin.
Amin.